Comrade ana nufin wani mutum ɗan gwagwarmaya. Zai iya zama wannan mutumin be it namiji, be it mace, ɗan gwagwarmaya wanda yake ƙoƙari ya ga cewa ya yi participating, bi ma'ana ya ba da gudunmawa wajen ƙwato haƙƙoƙin waɗansu al'umma waɗanda aka danne, ko wajen nusantar da mahukunta akan waɗansu abubuwa waɗanda ya kamata a ce sun fahimta a kai. Wannan ina ganin a taƙaice shine ma'anan comrade. A cikakken sunana Mubarak Adam Sale. Ina amfani da Comrade Mubarak Adam Sale a social media. Almost all the platforms haka sunan yake akai. To gaskiya cikakken lokacin da na fara ta'amili social media abu ne mai tsawo. Dan nakan iya tunawa cewa tun ina secondary school, maybe junior secondary school ma. Zan iya cewa aƙalla yanzu an samu abin da ba ya gaza shekara 13 zuwa shekara 12 ba. Gaskiya na fi jin daɗin aiki da Facebook saboda mutane sun fi yawa a nan kuma saƙo ya fi isa. To alhamdulillah, gudunmawa a kafafen sada zumunta tana sha bamban a lokaci zuwa lokaci. Akan iya duba zuwa ga yanayin da ake ciki, me ake buƙata a wannan lokacin, sai ka duba ka ba da gudunmawa. Akwai gudunmawan da zaka bayar da shi na harkar siyasa, wanda zaka yi ƙoƙarin wayar da kan al'umma kan cewa ga irin yanayin da ya kamata su kasance, ga kuma irin yanayin shugabanni ko al'umman da ya kamata su bi. Zaka ba da gudunmawa wajen nusantar da shugabanni akan abubuwan da al'umma suke buƙata, musamman a lokacin da muke ciki wanda shugabanci ya yi nisa da al'umma na ƙasa. Zaka ba da gudunmawa wajen ganar da al'umma akan abubuwan da ya kamata a yi na yau da kullum domin taimakon kai da kai da kuma ganin cewar an gina al'umma ta zama na tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. To alhamdulillah, shi hali a koda yaushe yakan iya zama iri ɗaya, musamman sai dai in an samu mutumin da yakan iya ɓoye wani ya bayyana wani. A rayuwata a social media kusan tana reflecting rayuwana na zahiri ne, saboda mutum ne ni da nake iya bayyana abin da yake cikin zuciyata a kowane yanayi. So bana ganin akwai bambanci tsakanin rayuwata ta social media da rayuwata ta zahiri. To gaskiya, a zahirin gaskiya, abin da ya fi ƙona min zuciya musamman a kafar sada zumunta shine bayyana labaran ƙarya. Labarin ƙarya wani mummunan abu ne da yakan iya tada hargitsi, yakan kuma iya cire zaman lafiya a cikin al'umma. So duk lokacin da na ga labari na ƙarya musamman akan abin da na san zahirin shi, raina yana raɗaɗi kuma ina Allah Allah in ga cewa na wayar da kan al'umma akan cewa wannan labari labari ne na ƙarya. Musamman a ce ya shafi wani mutum wanda kana ganin shi mai mutunci, ko ya shafi wata al'umma wacce kana ganin hakan zai iya kawo cikas a cikin zamantakewar wannan al'umma. So abu ne mai matuƙar raɗaɗi, kuma nakan iya yin duk abin da na ga ya dace domin ganin cewar na bayyana da gaskiyar wannan lamari da aka canza shi zuwa labari na ƙarya.
Kana da aure?
Ba ni da aure.
Ba ka da aure.
Gwauro ne ni. Ina soyayya a social media, kusan ma akwai wacce nake soyayya da ita a yanzu a social media. Magana ma har ta yi nisa akan ita zan aura. An yaudare ni a social media har sau biyu ko sau uku. Tabbas na samu darasi mai matuƙar ma'ana a rayuwana ko kuma soyayyata da 'yan social media. Na samu darasin cewar ba kowane mutum ba ne za ka gani a social media ya zama na halayyar shi ita ce a zahiri. Kamar yadda kika mun tambaya a ɗazu cewa halayyata a social media tana da bambanci da halayyana na zahiri. Tabbas na samu wannan darasin kuma na fahimci cewar ba mu'amalar da kowa yake a social media ita yake yi a zahiri ba. Don haka na ɗauki darasi mai matuƙar ma'ana wanda kuma yana aiki a cikin rayuwana a yanzu. Tabbas, tabbas akwai. Akwai abokina wanda kuma ya kasance makusanci yanzu zuwa gare ni, Malam Nazif Al-Andalusi, wanda ban san shi ba sai a sanadiyar Facebook. Kuma rayuwar shi tabbas aba ce abar koyi, kuma ya kasance Masoyi zuwa yanzu gare ni, kuma ina tabbacin cewa insha Allah rabi da Facebook ba Facebook rayuwar mu za ta kasance tare a cikin hali na abokantaka da aminantaka. Akwai na yi posting wanda kuma daga baya na dawo na goge, kuma na yi nadamar aikata wannan abin, kuma na samu darasi daga wannan. Sannan kuma har zuwa yau ina da na sanin saka wannan ko isar da wannan saƙon a cikin wannan kafa. Tabbas akwai shawarwari waɗanda ya kamata a ce mun ba wa junanmu ga mu inda muke tu'amili da kafafen sada zumunta. Shawara, babbar shawara ita ce mu kasance akan bayyanawa da kuma sanar isar da saƙo na gaskiya. Tabbas sau da dama, kamar yadda kika magana ɗazu akan kafar sada zumunta cewa ana iya isar da saƙuna na ƙarya, wannan saƙo na ƙarya yakan rarraba kan al'umma, yakan kawo saɓani mai tarin yawa a cikin al'umma. Idan ya kasance ba ma iya isar da saƙon gaskiya a cikin wannan kafa, to tabbas za mu ba da gudunmawa wajen rusa al'ummarmu da ma al'ummannin da suke kewaye da mu. Sannan kuma mu sani cewa wannan kafa ta sada zumunta daidai take da rayuwarmu ta yau da gobe, kuma za mu bayyana dukkanin abin da muka aikata a wannan kafa a gaban Allah Subhanahu wata'ala sanda za mu yi accountability ayyukanmu na duniya. So that ina ba mu 'yan uwana shawara akan cewa mu kiyaye bakunanmu da hannayenmu wajen isar da saƙonnin ƙarya ko cin mutuncin juna ko aibata juna da waɗansu makamantan waɗannan abubuwa da ba su kamata ba a rayuwa ta yau da kullum.